Mu sani cewa ba wayewa ba ne wannan handset ɗin. Mu sani akwai hanyar shiga aljanna a ciki, akwai hanyar shiga wuta, akwai hanyar shiga. We make business out of it. Yanzu ana group naku na lecturers, kuna group a ciki. Business women make group out of it. Family members make group out of it. You sell your products, you make connection easily. You do all the things that benefit one from it. Must you go beyond that? Must we go beyond that? Tana da haƙƙi akan ka bata lokaci. Kar ka zauna akan waya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana bayan isha'i ya tafi gida. Kar ka zama wanda kake wanka waya na ringing kana cewa, "Mama, kar ki taɓa, kar ki taɓa," kina fitowa daga bathroom da gudu. Akwai rashin gaskiya, akwai rashin gaskiya. Mama, be open to your husband. Wayan nan masifan da yake ciki yayi yawa. Mata suna nan, akwai group din maɗigo, akwai mata wanda maza suke neman su a wuya, kawalai akwai su a cikin waya. Ba abin da babu a waya. Wannan wayan idan ba mu yi hankali ba zai kashe mu gaba ɗaya. Wallahi ku ji tsoron Allah. Maza, ina kira ga maza, rauni ne da mu. Mata, rauni ne da mu. Allah subhanahu wataala ne ya haɗa mu da ku domin mu hayayyafa. Wannan ƴaƴan da za mu hayayyafa, Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da su ranar gobe kiyama. Amma yanda muke son masu kyau, ba ƴan iska ba, ba masu shaye-shaye ba, ba barayi ba, ba ƴan Boko Haram ba, ba kidnapping ba, ba bandits ba, wanda su ma muna musu addu'a Allah ya shirye su. Yadda muke son mai kyau, haka Allah sallallahu alaihi wasallam yake son mai kyau. We should definitely think about it. Yaran ku yarana ne, yarana yaran ku ne. Let's be happy if they progress. Kar mu zamanto masu baƙin hali, baƙin aniya. If we say the truth, dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu faɗa gaskiya ko mu shiru. Let's help each other. Ba dole ba ne. If we have intelligent children here in Lafia that can go forward, they can go forward, they needed scholarship. We have ways. Ba lokaci ba ne na sata kuɗi mu sa a silin mu ɓoye. Ba lokaci ba ne na burying kuɗi a soakaway a ƙasa. Lokaci ne na ci gaba. Let's work it out together, please. Let our marriages work out together. It's not just about phone. There are a lot of trials in marriage. Let's work it out together. Mu gaya wa junanmu gaskiya, mu gaya wa junanmu gaskiya. Ƴaƴanmu, saura minti nawa? Ƴaƴanmu da ba su yi aure ba a wannan taro, ina roƙon Allah subhanahu wataala, maza da mata, Allah ya ba su nagari. Ina addu'a. Ni wallahi ba na son Lafiyar nan ku bani kunya, wallahi tallahi. Kun san abin da yasa? Saboda kun ɗauko mata daga Zaria. Ban na je Zaria ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, na kirgawa. Ba a haka a Zaria, Allah. Ba a haka a Zaria ba. Gwara ku sani. Ko da yake ta zama 'yan Nasarawa. Ta zama 'yan Nasarawa. Muna ganewa? ‘Ya'yanmu da suka lalace, masu shaye-shaye, sace-sace, masu kidnapping, bandits, Boko Haram, masu maɗigo, luwaɗi, masu zinace-zinace, Allah ya musu albarka, ya shirya mana da su. Mazajenmu da suka lalace, Allah ya dawo da su daidai, ya shirya da su. Bokayenmu, in masu shirya ne, Allah ya shirya da su, in ba masu shirya ba, Allah ya kawar mana da su. Allah muna roƙonka dan tsarkin mulkin ka, yadda aka zo taron nan lafiya, watse lafiya. Ƙawayen maman ango, Allah ya saka muku da alkhairi, kun yi rawan gani, Allah ya muku albarka, Allah ya bar wannan zumunci daga duniya har kiyama. Ƴan Zaria, dangin amarya, Allah ya saka muku da alkhairi da kuka yadda da mu kuka ba mu yarku. Allah ya sa ku gama da duniya lafiya, yadda kuka zo lafiya, Allah ya bai da ku gidajen ku lafiya. Duk wanda suka zo taron nan daga gefe gefe, lungu lungu, sako sako, warwaro warwaro, Allah ya mai da mu gidajen mu lafiya. Dan Allah mu zamanto masu yi wa juna addu'a, mu zamanto masu yi wa Najeriya addu'a. Idan Najeriya ta faɗi, mun faɗi. Najeriya yana da daɗi. A lot of us here suke tafiya ƙasar waje su je su gani. Wallahi duk ƙasar da na je, in kika dawo Najeriya ta fi daɗi. Nigeria is our home. Proudly Nigerian. Juwairiya is proudly Nigerian. Allah ya mana albarka, Allah ya ƙara wa 'yan Lafiya ci gaba da rufin asiri, Allah ya samu gama duniya lafiya. Da wannan nake cewa fasubhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.